Har yanzu fa duniyar, ko in ce siyasar duniyar fa, ta rikice baki ɗaya. Domin na farko Turawa suna zargin Donald Trump da zagayewa ya haɗe kai da Putin. Domin a ɗazu nan, ko in ce a jiya jiyan nan fa, Donald Trump ya cire wa ƙasar Ukraine tallafin sojoji. Ma'ana yanzu ya bar su fa ƙasar Rasha ta daka su. Domin idan ba ku manta ba, shekaran jiya waccan fa Zelensky je shi har White House fa ya ɓata Donald Trump, ya musu kace-kace, Donald Trump har da dungure masa kai. To bacin ya dawo bai tsaya ko ina ba sai fadar King Charles a UK. A inda Turawa suke gangami ƙasashe fa su suna bayan fa Zelensky, suna bin bayan shi. Kuma kowa dai ya san da cewa ƙasar Ukraine fa ta dogara da sojojin ƙasar America ne. Kwatsam Donald Trump ya ce fa ya cire musu tallafi. Tab, ba me yake murna in ba Putin ba. Na biyu, ƙasar China da ƙasar Canada fa sun haɗe wa ƙasar America kai fa su ma wani rikicin ake na daban. Domin kamar da gani Donald Trump ya saka musu sabon tax. Bara ku ji bayanin shugaban ƙasar Canada.
States launched a trade war against Canada. Their closest partner and ally, their closest friend. At the same time, they're talking about working positively with Russia, appeasing Vladimir Putin, a lying, murderous dictator.
Kano ka ce ƙasar Amerika fa ta fara yaƙin kasuwanci fa tsakaninsu da ƙasar Canada da kuma ƙasar China. Ka da cewa abin takaicin ma ƙasar Amerika su take ta fara kulla alaƙar kasuwanci da ƙasar China da ƙasar Russia. Mutumin da kowa a duniya ya san da cewa Putin ɗin nan fa ɗan ta'adda ne, yayi kashe-kashe. Ta ɓangaren Ukraine fa an kawo matsayin da fa an bai Ukraine fa da ita da kanta fa. Yanzu ƙasar Rasha ta iya mata abin da ta ga dama. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya ya jidda mu alheri. Allah sa mu dace. Bara ku ji cikakken furucin shi shugaban ƙasar Canada da kunnen ku.
The United States launched a trade war against Canada. Their closest partner and ally, their closest friend.
Makusantanmu
At the same time, they're talking about working positively with Russia, appeasing Vladimir Putin, a lying, murderous dictator.
suna so su kulla alaƙar kasuwanci da Putin, suna wani yaban Putin, mutumin da ya kisa ɗan adam, ya yi laifuffuka. Wannan bai ma da hankali.
Canadians are reasonable.
Mu 'yan Canada muna da tunani mai kyau, muna da tarbiyya.
We will not back down from a fight.
Ba za mu taɓa ja baya ba a wannan yaƙin.
And the well-being of everyone in it.
Mu za mu tabbatar da zaman lafiyan duk wani ɗan Kanada.
I want to speak first directly
Zan yi magana kai tsaye da 'yan Amerika.
We don't want this.
Ba ma son mu faɗa da ku.
We want to work with you
Muna so mu zaman lafiya da ku a matsayinmu na abokai da kuma mutanen arziki.
and we don't want to see you hurt.
Ba ma so mu ga an cutar da ku kuma.
But your government has chosen to do this.
Amma kuma gwamnatin ku tana so mu fara yaƙi da ku ko mu cutar da ku.
Now I want to speak directly
Sannan kuma zan yi magana da Donald Trump kai tsaye.
American. Donald. In the over 8 years you and I have worked together.
Mun yi aiki da kai sama da shekara 8.
We've done big things.
Mun yi abubuwa da yawa manya.
We signed a historic deal that has created record jobs and growth in both of our countries.
Mun yi contracts da kai. Mun kawo ayyukan yi.
We've done big things together on the world stage, as Canada and the US have done together for decades, for generations.
Mun yi abubuwa manya-manya da yawa.
And now we should be working together to ensure even greater prosperity for North Americans in a very uncertain and challenging world.
Yanzu a wannan lokacin ya kamata mu yi aiki tare da ku ne mu samu ci gaba babba.
Now, it's not in my habit to agree with the Wall Street Journal, but Donald, they point out that even though you're a very smart guy, this is a very dumb thing to do.
Dumb thing to do, kun ji zagi. Ya ce Donald Trump, duk da an ce kana da kaifin basira, amma fa wannan matakin da ka ɗauka fa is a dumb thing to do. Shin me ra'ayinku dai? Allah sa mu dace.